Kamar yadda ake ta zargin cewar mahaifin fitaccen jarumin Hausa wato Ali Nuhu ba musulmi ba ne. Wannan ne ya sa da yawa daga cikin waɗanda ke aike da saƙon ta'aziyya ga jarumin ke nuna alhini tare da roƙon Allah ya ba jarumin haƙurin juriyar wannan rashi. Sanin kowa ne dai cewar idan mutum musulmi ya rasu ana masa addu'ar cewar Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Akasin haka kuwa sai dai a ɗauke waccan addu'ar, kasancewar musulmi kaɗai ake yi wa ita. Ko da a kafar sada zumunta ta Instagram ma manyan jarumai da suka aike da saƙon alhini ba mu ga sun rubuta waccan addu'a ba. Hakan ya sa da yawan masu bibiyar ke zargin cewar mahaifin jarum ba musulmi ba ne har kwanansa ya ƙare. Nuhu Poloma dai shine asalin sunan mahaifin Ali Nuhu, kuma ya kasance tsohon shugaban jam'iyyar PDP a jihar Gombe. Kuma ya taɓa riƙe ɗan majalisar tarayya a yankin ƙananan hukumomin Tangale da Waja a jihar Bauchi ƙarƙashin jam'iyyar NPN. Sannan kuma tsohon ma'aikacin hukumar hana fasakori ta ƙasa a Najeriya, kwastam ne. Ya rasu yana da shekaru 79 a duniya bayan ya yi fama da gajeriyar rashin lafiya. Da fatan Allah ya ji kan musulmi, waɗanda ba musulmin ba kuma Allah ya haɗa su da 'yan uwansu.